A yau za mu kalli measurement of money. Money is an intermediate for the exchange of goods and services. Ma'ana, shi ne wani abu da ke shiga tsakani idan za a gudanar da kasuwanci. Shi ne a da ake cewa ba ni gishiri in baka manda. Shi ne abin da ke shiga tsakani idan kasuwanci zai gudana. To, a nan za mu ga yadda kuɗin Najeriya na ƙasar nan tamu yake bambantuwa da na waɗansu ƙasashen. Misali, kamar a nan na ce mana Najeriya ana amfani da naira ne da kwabo. Sai muka ba da misalin kamar a America, USA, suna amfani da dala. Wannan ita ce alama ta dala. A Ingila ana amfani da pound, ko a ce sterling pound, shine kamar wannan haka. Sai ga misali yana cewa an exchange ratio for naira to dollar is 130 to 1 dollar and naira to pound is 200 and 328 naira to 1 pound. Exchange the following currencies. A nan abin da yake gaya mana cewa naira 130 ita ce dala guda. A nan kuma ana ce mana naira 328 shine dala guda. To, so ake ka nuna wannan kuɗin na da yake a naira, in a dala ne nawa kenan yake nufi? Wannan da yake a pound, dala a 42,000, nawa yake a pound, kuɗin Ingila? Sannan dala 1,700 nawa take a naira? Shine abin da za mu gani yanzu. Amma za mu yi amfani da cewa dala ɗaya tana naira 130, sai mu ga yaya za a yi. Da an ba mu naira 130 yana daidai da dala guda, to sai ake tambayan mu na naira 70,000 shi kuma fa? Shi kuma yana nufin dala nawa? Kaga sai mu ce a dala yana nufin wannan divide by wannan, shine zai ba mu dala nawa kenan. Da haka 70,000 divide by 130, wannan shine zai baka kuɗin a dala. Idan ka danna a calculator ka, 70,000 a raba gida 130, abinda zai bamu shine dala 538.46. Wannan shine abin da zai bamu, 538 naira point 46 kobo. Wannan mun maida naira 70,000 kenan zuwa dala, yana nufin naira 538.46.